Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Sangartacce. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na biyu wajen da faɗuwa ne na bar jakata wurin, kuma akwai kuɗin mama a ciki da ta ce na kai wa Malaraba dillaliya. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Cike da damuwa, Baba ta ɗaga kai ta ce, "To Allah dai ya sa ki samu kuɗin a jakan yadda duniya ta ɓaci yanzu. Kai Muji, ina kake ne? Fito ka kai ta kafin rana ta yi kowa ya fito a yi gaba da jakar. A ina kika faɗin?" A hankali ta wani narke ma Baba ta ce, "A hanyar makarantar mu jiya da yamma." Daidai nan Muji ya fito daga bayi tare da ijiye butar hannun shi nan gaban rijiya. Baba ta ce, "Aya, zo ka kai ta ta ɗauko jakarta." Ta kalli Bilkisun ta ce, "Kin karya?" Girgiza mata kai ta yi. Baba ta ce, "Karya to sai ku tafi." Girgiza kai ta a ruɗe ta ce, "A'a, ni dai samun a kula na ci a cikin keke napep." Tashi Baba ta yi ta ɗauko wani kula a ɗaki, ta fito ta buɗe tukunyar ta ɗiban mata shinkafa da waken da yawa. Ta rufe ta bata ta ce, "Ki tabbatar kin ci fa. Kin san cikin ki bai son yunwa." Ta kwala wa Muji da ya shiga ɗaki abin shi kira, wai me yake yi ne a cikin ɗakin? Fitowa ya riƙe da ke ya kalle ta ya ce, "Muje." Tashi tsaye ta yi riƙe da kular ta suka fita waje, keken suka shiga ya tada ya ce, "A ina ne kika yarda jakar?" Tagumi ta gabanta na faɗuwa ta ce, "Can ta wuraren school ɗinmu." Tafiya suka dinga yi har suka kai wurin, suka shiga layin. Har zuwa ƙarshen layin a daidaita ta bakin bolar ta sa yi fakin. Duk suka fito, komawa bayan Muji ta yi ta laɓe, hakan ya sa ya jiyo ya kalle ta. Yana nazarin fuskar ta ya ce, "Me wai? Ina jakar to? Uban me ma kika zo yi a nan wajen bolawa kika gani a nan?" Nuna mishi ginin ta ce, "Yana cikin nan jakar, kuma wani mahaukaci ne a ciki. Ni tsoro nake ji, ka shiga ka ɗauko min." Ta fashe da kuka. Tsaki Muji ya juya yana kallon ginin, yayi hanyar shiga, tana biye da shi a baya, ko ina na jikinta yana rawa. Tsayawa Muji a bakin ƙofa yana kallon mahaukacin da ke sanye da wani bakin riga t-shirt da duk ta ɓaɓɓarke da kuma dogon wando jeans da shi ma duk ya ɓarɓarke. Sai ya go fallon littafin ta yake yana turawa a baki yana ce. Jin Muji ya tsaya ya sa ta lalle ko ta bayan shi don ta ga me yake kallo. Sosai ta ga mahaukacin yana ta tura fefa a baki yana taunawa. Daga gani ka san yunwa yake ji. Wani irin mugun tausayin shi ne ta ji ya shige ta. Sai ya sa ashe jiya ya je ya sato biredi. Da sauri ta juya ta koma keken ta ɗauko kulan abincin da Baba ta bata da bata taɓa ba, ta dawo ta bi ta gefen Muji ta shiga ciki. Jikinta yana rawa. Nesa da shi ta tsaya ta buɗe kulan abincin tana bashi. Ko kallon ta bai yi ba, sai ma tauna takardar da yake yi abin shi. Ƙara matsowa ta yi ta miƙa mai, har lokacin bai kalle ta ba. Tunawa da ta yi jiya yana ta buga kula a bango ya sa ta buga marfin kular a bango ya ƙara sosai. Da sauri ta ga ya ɗaga kai yana kallon ta, wani irin faɗuwa gaban ta ya dum. Amma duk da haka sai da ta miƙa mai abincin tana ɗan kwanto da kular saboda ya hango abin da ke ciki. Bai yi ko motsi ba, sai ma kallonta da yake ta yi yana sosa kunne. A hankali ta tsantsuguna kana ya bi ta da kallo, ta ƙara nuna mai kulan amma bai karɓa ba, kamar ma bai gane me take cewa ba. Hakan ya sa ta daga hannuwanta na dama ta nuna mai, sannan ta saka hannun a kulan ta ɗebo abincin ta nuna mai, sannan ta kai bakinta ta saka a ciki, tana taunawa tana mai murmushi a tsorace. Da sauri ta ga ya taso yayo kanta da gudu, ta matsa baya ta jingine ni da bango kamar za ta shige. Zuwa ya gabanta ya fizge kular da ƙarfi har sai da abincin ya ɗan zube, ya zauna nan gabanta ya ɗaga hannun shi shi ma sama ya nuna mata kamar yadda ta yi, sannan ya saka a kulan ya ɗebo ya kai bakin shi ya fara ci da sauri da sauri. Murmushi ta ga yayi da ya bayyana dimples ɗin shi da duk jikakken fefa ya makale a kai. Ya ci gaba da ci kamar zai haɗa da kulan. Sai kallon shi take a tsorace, jikin shi fatar jikin shi duk baki-baki kamar mai aiki a gareji. Shigowa Mujiya ya zo kusa da inda take a makale a bango, ya tsaya tare da riƙe kwankwaso yana kallon mahaukacin. Hakan ya sa mahaukacin ya ijiye abincin ya yi kan Muji, yana daga hannu zai riƙe shi. Da sauri Muji ya koma baya yana kakkara fuskar shi da hannu. Dariya mahaukacin ya yi sosai, sannan ya yi wani irin tsalle ya dara a gaban kulan ya ci gaba da cin abincin. Da sauri ta miƙe tsaye, kuɗin mama da ke tsakar wajen ta tsuguna ta ɗauka tare da tattara littafan Ta saka a jakarta, ta kalli Muji da ke ta kallon mahaukacin ta ce, "Mu tafi." Hararanta Muji ya ce, "Sannu ko kulan baba fa." Kallon mahaukacin ta yi ta ga yadda yake cin abincin rabi na zuba a jikin shi. Ke kalli wuyan shi, maganar Muji ne yasa ta janye idanta akan mahaukacin. Ta kalle ya nuna mata wuyan mahaukacin ya ce, "Jibi, wannan ba sarƙa ba ne a wuyan shi ba. Rigar jikin shi ta ɗan rufe shi." Ya maganan yana ɗan matsawa kusa da mahaukacin tare da ɗan tsugunnawa yana leƙen wuyan shi da ke cikin chain da ke ta sheƙi. Da sauri Muji ya ce, "Inna lillahi, ke Barkisu, wallahi sarƙan zinari ne, zo ki ga. Zo mu cire mai na je kasuwa na sai da Allah ya ba mu mun yi kuɗi." Hararan shi ta yi tare da jan tsaki, bata tanka mai ba sai ma tsugunnawa da ta yi. Tana ƙoƙarin ɗaukar biranta da ke ƙasan wurin. Muji ya kalle ta kafin ya maida duban shi ga mahaukacin ya ce, "Allah kaɗai ma ya san me ya haukata shi. Halama irin 'yan iskan yaran nan ne, in ba haka ba me yake yi da sarƙa yana namiji? 'Yan iska ke sa sarƙa ba irin mawaƙa da 'yan fati ɗin nan." Cike da masifa ta ce, "Ni dai ba ruwana. Ba ruwanka da sarƙar shi, ka san ko garin hauka ya samu ko kuma ya fisge ma wasu." Hararanta shi ma ya ce, "Tunda baki da hankali ba, ta ina mahaukaci zai iya saka sarƙa da kanshi? Yi faɗa min ta ina zai iya saka sarƙa har ma ya ɓoye ta a cikin riga. Ni dai cirewa zan yi, dan na san ƙarshen ta wasu su ƙwace mai. Sata fa kenan ya Muje, ita kulla." Ƙarin yarda kular da mahaukacin ya yi sa Muje ya tashi da sauri ya koma baya, ita kuma ta yi hanyar waje ta fice da gudu. Tashi tsaye mahaukacin ya fara tsalle-tsalle yana gudu yana zagaye wajen. Da sauri Muji ya ɗau kulan ya fita yana waigen mahaukacin. Keken suka shiga, ya tada suka bar wajen, sai da ya ɗan yi nisa da tafiya sannan ya ce, "Ta yaya jakanki ya zo nan, Bilkisu?" Mai da kanta kan titi ta yi tana kallon yadda motoci ke gudu abinsu ta ce, "Jiya ne fa da muka taso daga school. Na hango wani mai shago zai dake shi saboda ya ɗauko mai biredi ya ce. Wallahi ba ƙaramin tausayi ya bani ba, kana ganin shi ka san yunwa yake ji. Ƙato da shi fa shine mai shagon da ko kai bai yi ba, ya wani cakumo shi zai daka. Wallahi inda a ce lafiyar shi lau, ai daga ganin mahaukacin nan ba zai da mai ba. Mutane ba su da kirki da tausayi. Shine ni kuma na bashi 300 na ce zan cika mai 300 yau, dan wai biredi ɗin na 600 ya ce. Shine shi ko mahaukacin ya fisge jakana ya gudu." Shiru ta yi kafin ta share hawayen da ya ɗan zubo, ta kalli Muji da shi ma ita yake kallo, ta dubi keken ta ce, "Wallahi ko da a ce ni wata mai kuɗi ce da na kai shi asibitin mahaukata da wannan gararin da yake ta yi a gari ba abinci. A yi ta dukan shi don sun ga shi baya dukan mutane." Sai kuma ta fashe da kuka tana goge fuska da hijabi. Wani dogon tsaki Muji ya ja ya ce, "Wallahi ban taba ganin banziyawa wuyar macen irin ki ba. Ai sai ki kai shi tun da kanan ubanki ne. Irin ku ne ke sa kanku a bala'i da sunan taimako. Ni dai ina ne gidan Balaraban kafin haushin ki ya sa na wuce ban sani ba." Nuna mai gidan ta yi fakin ta fito ta bar shi a keken ta shiga ciki. Ya bi ta da kallo yana girgiza kai. Yana da shekara 3 aka haifi Bilkisu, kusan tare suka taso. Bilkisu akwai tausayi, ko minti ya ganta da shi lokacin suna yara idan ya tambaye ta ta hana shi to ƙaryar rashin lafiya zai mata ya fashe da kuka. Hakan zai sa cike da tausayi ta bashi ta ce ya ma shanye duka ta yi ta mai sannu. Wuraren 11:30 suka koma gida. Hakan ya sa ta shiga wanka ta fara shirye-shirye, 12:30 na yi ta wuce ta tafi. Wuraren 5:30 ta shigo gidansu tana yin sallah ta ɗauko wayar da Isiyaka ya bata. Ta kunna. Balkisu, mama ta kira ta da yake uwar ɗaka. Ijiye wayar ta ta tashi ta shiga ɗakin, akan gado ta ga mama a zaune riƙe da kofi. Ƙarasawa wajen ta yi ta ce, "Gani mama." Kofin ta miƙa mata ta ce, "Malam ne ya miki wani sabon addu'a. Ki sha sai ki rage na shafa miki akan ciwon." Karɓa ta yi ta sha da bismillah sannan ta miƙa ma mama kofin. Kamar za ta yi kuka don ba ta son abin da zai taɓa ciwon nan nata. Don ko ta tashi wanka ba ta ma zuwa wajen balle ta wanke. Hararanta mama ta yi ta ce, "Ɗaga min rigar ki." A hankali ta ɗaga rigar tana kallon fuskar ta, ganin yadda ta ɗaure ya sa ta natsu. Ɗebo ruwan addu'ar mama ta kai hannu za ta shafa akan ciwon. Da sauri ta dafa hannun mama tare da zaro ido a tsorace ta fashe da kuka ta ce, "Mama, wallahi kina taɓawa zai fara min zafi ne. Kin ga tun ranar nan bai sake min zafi ba, ya warke, dan Allah ki yi haƙuri." Hannun nata mama ta kabar ta shafa mata ruwan a hankali sanin mungun rakinta.
Ihu ce wanda sai da ya sa su Laila da Rayyana da ke falo suna homework suka shigo ɗakin da gudu. Tsaki mama ta bayan ta gama shafawa, ta rufe kwaf ɗin ta ijiye a gefe. Ta kalli yanda ta zube a wajen tana kuka, ta ce, "Wallahi Bilkisu, ki ba a sannu fa. In ba haka ba zan ci miki mutunci. Dama kin san tara ki nake ko? Yarinya sai iskancin banza da ko kannanta ba sa yi. Zan mungun saba miki fa. Tashi ki fitar min daga ɗaki." Tashi tai a hankali da taimakon Rayyana suka fita daga ɗakin tana kuka. Yanda ta tsani mutuwa haka ta tsani abin da zai sa a taɓa mata ciwon nan. Suna kowa ma falo ko kallon wayar bata ƙara yi ba. Ta ci gaba da kuka, a haka ta ci kukanta bacci ya gaba da ita. Ko da Isiyaka ya zo sai dai Laila ta je ɗakin baba ta ce mai ta riga da ta yi bacci. Banko ƙofar ɗakin da aka yi ba ko sallama ya sa duka mataye biyun da ke bedroom ɗin zaune kan katafaren gadon ɗakin ɗago kai. Wata mata ce ta shigo, ta ɗan manyanta ɗan akalla za ta shekara 55. Ta kalli ɗaya daga cikin matayen a fusace ta ce, "Haba Firdausi, daga tafiya ta biki yau duka duka kwana na 5 bana gidan nan. Shi ne zan dawo na tarar da wannan mummunan labarin. Ayan ya ɓata ba a gan shi ba, sabida ni mai kula da shi bani nan. Ke wace irin uwa ce wai? Kin haifi yaro kin kasa jan shi jiki. Kullum tsakaninki da shi kyara ce da faɗa. Ba so ba lallami, alama bayan tafiya na faɗa kika mai shine ya bar gidan." Ta fashe da kuka sai kuma ta nuna ta da yatsa ta ce, "Wallahi in har ba a gano shi ba, wallahi ki wando kuma bari Alhaji ya warke za a san na yi ne. Muguwar mata mai bakin hali kawai." Ta fashe da kuka ta fita ta bugo mata ƙofa. Tagumi wacce aka kira da Firdausi ta akan ya sa matar da ke kusa da ita, wacce kawarta ce, ta zo mata jajen abin da ya faru. Ta ja tsaki ta kalle ta ta ce, "Ke da ɗanki da kika haifa da cikinki har wata stepmom ta isa ta zo tana gaya miki magana haka? Ita ta san yadda yake ji ne? Shi ne ke kuma kika mata shiru iya haƙuri?" Wani hanki mai kyau da ke gefenta ta ɗauka ta goge kwallar da ya zubo mata ta ijiye. Sannan ta yi murmushi ta dafa kan hannun ƙawar ta ta ce, "Umma ne ba haka ba ne ai. Abin daɗi ne wanda ba ita ta haifi yaron ka ba, har ta zo tana faɗa da kai akan ɗanka. Wannan alamu ne na soyayya. Yanzu kin ga ko bayan raina na san Hajiya Ashfa na san ɗana, hankali na ya kwanta." Taɓa baki Ummu Hanif ta yi ta ce, "Lallai ni ban san irin zuciyarki ba Firdausi. An fi kira ki muguwar uwa da sauransu, shine yake wani yabanta haka. Ai yayi kyau, ki ci gaba." Murmushi ta mata ta ce, "Ba haka ba ne, ko ke ma kin san halin Ayan da Hajiya da Alhaji sun mungun bata yaron. Ya lalace saboda ina yawan mai faɗa da ƙoƙarin gyara shi, shine suke ganin ina takura mai." Hanki ta ƙara ɗauka ta sake goge wasu hawayen kafin ta kalli haɗaɗɗen agogon da ke bangon ɗakin ta ta ce, "Lokacin maganin Alhaji yayi, bari na je na bashi, ina zuwa." Tashi ta fita daga ɗakin. Ummu Hanif ta bi ta da kallo cike da tausayin yadda duk ta lalace. Tana dawowa bayi ta shiga ta ɗauro alwala ta fito. Ummu Hanif ta ce, "Sallan me zaki yi war haka?" A hankali ta ce, "Addu'a zan yi, duk ma inda Ayan yake Allah ya tsare min shi, ya bayyanar da shi, ya kula min da shi, ya kuma dawo da shi lafiya." Tashi ita ma Ummu Hanif ta yi ta ɗaura wayarta akan gado ta ce, "Bari ni ma na yi na ta yaƙi." Wuraren ƙarfe 12 ta fita daga gidan baba bayan ta karɓi wainarta da ta saka mata a kula. Mota ta hau zuwa school ɗinsu, sai tunane-tunane take. Har aka kawo ta sauka ta fara dandarawa. Kallon layin da mahaukacin nan yake ta yi, ta ji kasala, ta ci gaba da tafiya, ta tsaya cak. Kulan wainar da babu ta bata ta kalla, sai kuma ta kalli layin. Ji ta ta kasa wucewa ta tafi makarantar. Hakan ya sa ta yi layin tana tafiya a hankali dan ji take kamar wani abu na fusgarta zuwa kai mai abincin nan. A haka har ta kai ginin da mahaukacin yake. Tsayawa ta yi cak tana bin bakin ƙofar wajen da kallo. Ganin ɗige-ɗigen jini, da sauri ta shiga cikin ginin. Tana bin trace ɗin ɗige-ɗigen jinin. Hango shi ta yi a tsakar wajen ya zauna yana ta hura iska a kafar shi. Bata ga yana jini sosai kamar wani abu ya yanke shi. Yana ta yarfa hannu yana cije baki. Yana jijjiga kafar da ɗayan hannun shi, alamun abin na mai ciwo sosai. Daina jijjiga kafar ya ɗebo ƙasan da ke wajen ya kwarara akan ciwon. Yana huhurawa da baki idan har miyo yake fita, yana yarfa hannu. Yana rintsa ido kamar zai yi kuka. Da sauri ta karaso gaban shi. Kamar ta fashe da kuka don mantawa ma ta da tsoron da take ji. Ta yi ta tsugunna tana kallon kafar ta ce, "Yana ma zafi?" Dago kai ya kalle ta suka haɗa ido, da sauri ta ɗauke kai jin gabanta ya ƙara faɗuwa.
Ta kalli kafar yanda ƙasa ke bin jinin da ke fita. Ta ce, "Ka daina saka ƙasa, to zai ƙara ma zafi ne." Jakarta ta buɗe ta ciro ɗan ruwan da ta zuba a goran Fanta, dan da shi take alwala a school. Ta ciro da sauri ta buɗe, sai kuka take. Ta kalle shi. Gani ta ita yake kallo, hakan yasa ta karanto addu'o'i a ranta, kamar yana gane abin da take cewa. Ta ce, "Bari na wanke ma ciwon." Tsiyaye ruwan ta akan ciwon, hakan yasa ya ja kafar a ruɗe, dan har yana buge mata hannu. A hankali ta ce, "Sannu da zafi." Sai maganan tana share ƙwallon da ta je ya zubo mata. Ƙara ɗan matsa ba kusa da shi ta kaɗan, ta ce, "Kawo na ƙara sa wanke ma ƙasar, sai na shafa ma Rob, ina da Rob a jaka." Ko kallon ta bai yi ba, sai ma juya mata baya da yayi, yana ta fifita duka hannuwan shi akan kafar da kuma hurawa da baki. Kana ganin shi ka san yana jin azaba ne. Hawaye ta ƙara sharewa da suka kasa tsayawa saboda tausayi. Da sauri ta ciro kular wainar da baba ta bata, tunawa da yana son abinci. Ta buɗe ta zagayo ta gaban shi ta miƙa mai tana murmushi. Aiko ya fiske kulan da sauri ya fara ci yana sosa kunne. Hakan ya sa ta ɗauko Rob a jakar nata da ruwan, ta dawo ta gaban shi ta tsugunna. Ta tsiyaya ruwan kan ciwon, tsayawa ya da cin wainar yana kallonta. A tsorace ta ɗan koma baya ta ce, "Ya haƙuri." Ganin ya ci gaba da cin wainar ya sa ta ƙarasa wankewa tas. Ta ijiye ragowar ruwan a gefe, sannan ta lakato Rob ta shafa ma ciwon. Ta yi tagumi tana kallon shi. Dan jira take ya gama ta ɗau kulan ta tafi. Cinyewa ya tas kafin ya wurgar da kular yana dariyar mahaukata. Sai kuma ya shiru ina ta kallon ruwan da ta ijiye gefenta. Kallon gefen nata ta ganin abin da yake kallo ya sa ta ɗau ruwan ta miƙa mai. Da sauri ya fuske dan har sai da ruwan ya kusa zubewa. Ya kafa a baki yana sha, yana gama sha ya wurgar yana dariya. Sai kuma ta ga ya buga kan shi a ƙasa ya baje a wurin yayi wani katon hamma kafin ya lumshe ido sai bacci. Tagumi ta ƙara yi ta bi shi da kallon tausayi tana share hawayen da ta ji ya zubo da bayan hannu. To bai da iyaye ne da suka bar shi shi kaɗai sai wahala yake. Ashe ciwo ya ji sai ya sa Allah ya turo ta ta kula da shi. Insha Allah daga yanzu kullum sai na kawo ma abinci ka ci. Allah ya baka lafiya. Ɗaukar kulan da goron ta yi ta rufe ta saka a jaka, sannan ta bar wajen tana waigen shi. Ta fito ta wuce school, tun daga gate ta hango Sergeant na dukan latti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasa shiga ta yi ta tsaya a nan gate tana kuka. Har sai da Sergeant ya gama dukan duka 'yan lattin sannan ya dago kai suka haɗa ido. Tana kuka ce, "Ke ba za ki shigo a miki naki ba ne? Ko komawa gida za ki yi?" Girgiza kai ta yi ta shigo cikin hawaye ta miƙa mai hannunta. Tana komawa baya tana kuka. Cau ya zuba mata ɗaya, wani irin ihu ta tana tsalle wanda ya sa har shi sergeant ɗin sai da ya koma da baya yana kallon ta. "Ke lafiyanki kuwa?" Ko kallon shi bata yi ba, sai ma sosa tafin hannun take da yayi jajir tana kuka kamar za ta mutu. "Kawo hannun, saura uku," ya faɗa yana matsowa kusa da ita. Hijabi ta sa tana goge fuska ta makale a jikin bango. "Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka ƙara min, dan Allah." Kanta yayo, hakan ya sa ta ƙara makalewa a jikin bango tana ihu. Daidai nan principal ɗinsu ta fito ta ce, "Sergeant, bar dukan, turo ta ta gyara min office." Tun kafin sergeant ɗin ma ya yi magana ta tashi da gudu ta bi bayan principal tana kuka. Haka ta gyara office ɗin kafin ta koma aji, lokacin har an gama first period. Ranar haka ta ƙaraci zamanta a aji tana kuka. Gashi a ranar ne aka manna musu timetable ɗin WAEC ɗinsu da za su fara nan da wata ɗaya. Wuraren 5:30 ta shigo gidan nasu. A tsakar gida Umma da ta fito daga kicin ta tare ta tace, "Mai ya same ki idanuwanki suka kumbura haka?" Shiru ta ta kasa magana don ta tsani yin ƙarya. Sai hawaye ta faɗa jikin Umma tana kuka. Umma duk ta ruɗe ta ciro ta daga jikinta ta ce, "Cikin ne wai?" Girgiza mata kai ta yi a hankali ta ce, "Duka na sergeant ta yi a makaranta." Ta yi maganan tana nuna mata hannun da ya jajir. "Wayyo Allah, sannu kin ji, Allah zai saka miki. Je ki wanka ki zo na zuba miki tuwo. Mamanku da Surayyana suna gidan babarku." Ɗaki ta shiga ta cire kayan makarantar ta ta ɗauro zani a ƙirji. Ta fito riƙe da kayan makarantar ta zuba a bokiti. Kan wandan kicin ta koma ta ɗauko omo ta zazzaga a jiki. Ta jawo ruwa daga rijiya ta wanke kayan fes ta shanya. Kafin ta ƙara ɗaure bokitin ta ja ruwan wanka ta yi bayi. Tana fitowa Umma ta zuba mata tuwo, nan tsakar gida ta zauna. Ta tada shi tas dan miyar kukar har da wake yau aka sa a ciki. Tana gamawa ta wanke hannu ta kai kwanon kicin. Ta shiga ɗaki ta ɗauko wayarta ta kunna. Aiko kiran Isiyaka ya shigo. Ɗauka Ta yi iya mata sallama a natse. "Assalamu alaikum, gimbiyar zuciyata. Wa ya taɓa min ke a makaranta idanuwanki suka yi ja haka?" Kamar za ta yi kuka ta harari bangon ɗakin ta ce, "Ba sergeant ɗin school ɗinmu ba ne ba. Ya wani da ke ni da bulalar inji a hannu." Ɗan lumshe ido Isiya yi akan dakalin waje. Dan duk ɗalibai sun fita bara, sai bayan sallar isha'i za a ci gaba da karatu. Malam ma baya nan. A hankali ya ce, "Ke ce kin dage sai kin yi karatun nasara. Me za ki yi da shi? Kina da ilimin addininki, kin sauke, yanzu kina kan hadda. Wacce kin kusa gamawa, kin haddace hadisi da dama. Kin iya littafai da dama, duk wannan ilimin addinin naki kika dage sai kin yi na nasara. Me za ki yi da shi? Ai dole ki sha duka kam. Mutumin da ba muharramin ki bai ya kama yana dukan ki. Dan ba wannan makarantar ba da yanzu mun yi auren mu na tafi da ke garin mu. Anya Bilkisu kina tausayi na kuwa?"
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shi'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari